Sarauniya TV, tashar al'umma.
Ma'aruf, ina kuma za ka je? Tun ɗazu nake zaman jiran ka.
Eh, zan je nan ne.
Miƙo min wayar da na siyo maka.
Na?
Eh.
In miƙo wayar da kika siya?
Ka bani wayar da na siyo maka. Ka fita daga gidan nan, ba na son kowa na gidan da ya ƙara ido biyu da kai.
Eh?
Ka fita na ce!
Hajiya.
Ba na son kowa ya ƙara ido biyu da kai, ka fita a cikin gidan nan na gaya maka.
In bar gidan?
Ka fita na ce! Ba za ka fita ba?
Ai baka ga abin mamaki ba. Ran nan mata yadda suka cika ƙofar gida. Wannan ta ce ɗan Liti ya leƙa ta tana wanka. Wannan ma ta ce ɗan Liti ya leƙa ta tana wanka. Wannan kuma ta ce ɗan Liti yana binta.
Inna lillahi.
Bai ba budurwa ba, bai ban mata aure ba.
La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Shi ɗan Litin.
Shi ɗan Liti ba.
Tata.
Ha?
Babu yana za a iya a ce bari ya ta gudu ɗan ta ya rufe. Din saboda shi mahaifin shi Liti.
Na'am.
Ka san ai shi abokanmu ne, tare muka taso da shi. Duk inda muka shiga da bawan Allah nan sai ya je ya rashin kunya. Bai ƙyale dattijo ba, bai ƙyale tsohuwa ba, kai har wani malamin makarantar allo sai da ya ma rashin kunya.
Ai gashi irin ta. Yara ne ba tarbiya.
Kuma baka fahimci wani abu ba. Lokacin da muka yi aure, sai mun je mun nemi mace da aure na zahiri, sai ya koma daga baya ya ce wai shi yake santa. To Allah sa sun fi shi hankali da tunani, sai su ce a'a, wanda ka zo da shi shi nake so, ba ruwana da kai. A haka muka tafi da shi, muka tafi wannan muka wannan rayuwa da shi. Ba mai kwaɓa mashi ya ce ya ji.
Kaga an aka ce wannan tsohon banza ne, to daga yaron banza ya fara. In kuma ka ji yaron banza, to daga tsohon banza zai kare.
Wannan haka yake. To amma ni ai tata yanzu ba wai sa ma yaron nan ido za mu yi ba. Ni zan je samu mahaifinsa. Zan faɗa mashi lalle ya kwaɓa ma yaron nan kawai. Idan ya kwaɓa masa yaron nan bai ji ba, to mu za mu yanke hukunci duk inda mu gan shi ya yi rashin kunya ko mu kama shi mu zazzane shi. Duk abin zai faru ma ya bai faruwa.
To kaga irin tarbiyyar mu ta da kenan. In ɗana ya laifi ka makoci na ka gani, za ka ba shi kashi. Ya zo gida ya gaya mini ma ba shi kashi, to gobe ba zai sake ba.
Zai sake ba.
Ka gani zai tashi yana ganin girman kowa.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu a'a, in ka taɓa yaro sai uba ya kai ƙara kama. To gaskiya wannan ba tarbiyya ba ce.
Ba tarbiyya ce ba.
Na gode.
Bari ai ni garba da ka zo ka gaya man, zan je in samu shi Litin mahaifin nasa.
To na gode.
Eh, zai abin da muka yi da shi zaka ji.
To Allah shirya mana.
Amin amin. Allah ka shirya mana.
Allah shirya mana.
Liti, abin da ya kawo ni wurinka, na zo ne a bisa kan ɗan kaɗan Liti.
Eh, ina jin ka. Eh. To, ɗan arziki.
Irin abubuwan da yake a garin nan, ya kamata ka ku'a mashi.
Eh. Haka ne.
Ba gatanci ne ba, yana irin rashin kunyan da kai ka taso kana yi can muna yara ba, ka ce ka sa mashi ido ba, to wallahi ba gatanci kai mashi ba.
To.
Saboda haka ka ku'a masa.
To.
Yawwa, abin da ya kawo ni kenan.
Shin Malam Habu, wannan yaro fa ba abin da yake a unguwan nan. Wannan yaro ɗaya na haifa ɗaya tilo duniya da lahira.
Haka.
Shin idan ban ɗan bashi damar shi ya ɗan warware ba, sai yau zai warware. Wannan yaro daga shi ba ban da wani. Ba wai na lalata shi ba ne, dai ya ɗan more ma rayuwarsa ne, iji daɗi kamar yadda ni ma na ji daɗi.
To
Me na wannan surutu ne dan Allah dan Annabi?
amma Liti, in ka yi tunani ai, lokacin da ka taso muka taso gaba ɗaya ɗin nan, ana ta Allah wadai da kai, ana ta Allah wadai da kai, kuma ka ce ka tuba.
Eh, haka ne, haka ne. To,
To ɗanka ya zo yana abubuwan da kai kake yi da, kuma ai ya kamata a ce tuban da kai in nan kai aiki akan ɗanka ko kai mishi faɗa ko ka ko'a mishi ko.
haka ne. To Allah wadai ɗin da ake da ni, ni a gare ni arziki ne.
To
Saboda duk wanda kake Allah wadai da shi ba akan laifin hakkinsa ba, ko ba zalunta kai ba, Allah yana wanke bawa.
Kuma Malam Habu, na tuba fa, baka ga an yi bakin yan mata gidan mai gari ba ne?
Eh.
Mai unguwa, ka ji na je?
Ban gani ba.
An yi wata bakuwa nan gurin, bazawara ce, bazawarar gwamnati ce, budurwa ce, ba a gane ba, ban je gurin ta ba. Shin ba mota aka sauke guda ta 'yan mata ba a gidan mai unguwa? 'Yan wannan allurar da ake ɗigawa?
Eh.
Duk ba kyawawa ba ne.
Haka ne.
Kaga na je?
Ban ga ka je ba.
Amma duk tuba na bai yi ba, ko Fir'aun ne ya tuba irin nawa Allah zai amsa.
Kana ji na, Liti?
Ha?
Kana ji na? To ni a matsayina na makocinka, dole ne in ga wani abu wanda ya an ga wani abu ya taso mai kyau ko mara kyau, ko ta ɓangare na ko ta ɓangaren ka, ya kamata ni ɗin nan in same ka, zo in kwaba maka, in gaya maka gaskiya.
Ina jin ka. Eh. Eh. Mm. Mm. Ba.
In ka yi aiki da shi ya rage naka, idan baka aiki da shi ba ni na fita ga Allah.
Malam Habu, ba na ce ba gaskiya ka gaya min.
To.
Gaskiya ka gaya min. Amma shi sa ido bai da kyau. Ka sa ma yaro ido da abin da za a duniya in ya zamto da sa ido akwai matsala ciki. Ko ba gaskiya ba ne?
Haka ne.
Saboda rayuwar nan ka je da naka in je da nawa shine more mai rayuwa. Ɗan nan ba wata uwa yake a garin nan ba, ba takura muku ba, ba ruwan shi da ƴaƴanku, to ba ya ƙyale ba.
To shikenan.
Mm. Mm.
Ni abin nake tunani nan gaba za ka zo ka ce eh lalle na zo na gaya ma gaskiya.
Mm. To. Haka ne.
Ina shaida maka nan gaba za ka ce lalle na zo na gaya ma gaskiya.
To. To na gode.
Kuma za ka tunani eh cewa eh ni makocin kirki ne.
Na gode littafi.
Ya rage naka. In ka aiki da shi shikenan, in baka aiki da shi ba ya rage naka.
Mm. Eh, na gode littafi.
Dan Liti, sai an jima.
Zan ga alheri. La ila fitib akan makiyana. Ka taso ka baro gidanka saboda bala'in sa ido da tsugudidi. Ka taso kamure sai ka can ɗana baka ka zo kana gaya min irin wannan a ƙofar gidana. Salon mako wasu mutane duk tuban da ne a ci gaba da zagi na kenan ko? To ka ci gaba da zuwa. Wata rana zan zama ne ma zan zama mara hankali kamar yadda baka da hankali. Nan yaron ka izo ina figan man kwano nan ina gwangwan. Me na ce? Bakwai sani da ɗana yake tashe ake faɗa shi a nan garin ake jin daɗin shi. Haka ce wai wai ana Allah wadai da ni. To Allah wadai da ni, Allah karɓa zai. Mutane da ba imani, yan iskan mutane. Wayo! Kaka ta yi. Har yanzu ma bata bushe ba ne shinkafa ko.
Ga ta nan.
Ga wata hayaniya ina ji a waje ko ya aka yi?
To, ai bai wuce dai ko kai ko shi dai. Oh, to.
Yaran nan fa yaran nan ba mutunci gare su ba, ba sai su shigo gidan nan fa.
Tun da ya sarakan ɗauko magana. Ah, to su shigo. Duk abin da ya yi dai aka kake ɗaure mai gindi.
To.
Yauwa.
Ni na ɗaure mai gindi yayi me?
Aha. To yau muke tare?
A'a, ai wannan ma bata taso ba. Na ga kina bakin kina meme ne ma kike kice ban da mutunci.
To ƙarya ne?
Dama kin saba faɗa haka ne.
Mutuncin gare ka dama?
In ba mutuncin kya zauna nan gidan? Shekara 30 da wani abu.
Haƙuri nake.
Nan fa aka kawo ki kamar irin ƴan akuyar mara lafiyar nan a nan irin kuɗi ba a rama aka kawo ki.
Daga baya kenan.
Nan fa gidan kika yi wannan kiba.
Eh, ga abin da nake sai da nake ci.
Ke kika noma? Ke kika noma?
Amma da kuɗi na na siya.
Ai wanda kuɗin ke kika zo da su? A kwalla?
Ƙwarai da gaske. Oh.
Sanda fa nake dan aikin gwamnati ne ana biya na 15 fa nake cire uku biyu in baki. Sai ki gode ma Allah.
To hakkinka ne dama ka bani.
To kuma a'a.
Oh. Kar ka je ka jefa ga shi can.
Yaran nan fa za fa su iya shigowa gidan nan.
Yo, wallahi ni ko ina nan je ka.
Kina ji? Zan bi ta nan. Wannan ɗa da muka haifa namu ne. Duk abin da yaron nan yayi, Allah ya shirya mana shi. Ya shafe ki ya shafe ni.
To ba yau dama nake addu'a ba.
Ya to Ba kya ma irin ta, ni da hasada ka ina yi.
Daga aiki ne.
Eh? Ai, ta Asabe. Duk inda aka ɗau.
In za ka tashi ka je, ka tashi ka je, yauwa, ka san me ake ciki, yauwa, saboda da abin da ya shame shi kai ne za ka fi jin zafi.
Eh, ke ba za ki ji zafi ba.
A wallahi ko a
Saboda dama bai dame ki ba. Kin zube kamar kashin dankali, kin sami gida na mutunci, kina ci kina sha, za ki wulaƙanci yadda kike so. Ko?
Tarbiya ni da aka ba yaro tarbiya ka ce a'a. In an ma yaro tarbiya ka ce a'a, kai naka zai bi.
To ai in ba dan ke, tsaya mana, in ba dan kanki ya kwance ba Asabe.
To kai ma kuma na gaba a baka.
Yaron nan fa ke kike cewa da shi ɗan iska.
Kanmu dai ya kwance.
In ce miki ba kyau. Wata rana ki ce wani irin shegen yaro ne. In ce miki shi bakin uwa kamawa iki. Ko? Mai ƙaramin baki ma ta yi baki ya kama yaro bare ke mai ƙaton baki.
Ni ko ina nan.
A'a, to ya ta ci kwar gida za ta iya higuwa cikin gida.
Ba ai ko ni kan ba za ta ci ni ba. Wala ba za ta ci ni ba.
Ai ko wallahi tallahi ni ne na zo da faɗa gidan nan. Wallahi ina ganin ɓauna ban dukan rago.
Sewa.
Wallahi ɓauna zan daka.
Ta bijin ai ko dai a ciniki.
Ga inda na ma yake zan motsi tsoka yi na zai ta baya ma zan zaga. Wallahi da kin ji dip dip da kin ji dip dip nan wajen.
Ashe kana tsoro kenan. Ta nan za ka bayi.
A'a, ta nan zan yi. Sai duniya sai da lanɗi.
Haba. Da ka bi nan.
Caɓi jan. Wai har ni ɗan Liti zai leƙa a bayi? Ni zai ci mutunci a wannan garin? To wallahi tallahi ba za ta saɓu ba.
Ai ba ke kaɗai ba, dukanmu dai.
To ai ba ke kaɗai ba, dukanmu nan ma abin da ya miki shi ya mana.
To in ku kun ga za ku iya jurewa, ni ko ba zan jure ba.
Kai shi sa kika ga muka biyo shi har gidansu shi ma.
Salamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam.
To dawo nan haka ƴata, dawo nan haka ƴata. Dawo nan. Yawwa, lafiya? Kuka zo kuka zuba jeri kamar irin dankin ɗin nan na cikin kabat, lafiya?
Yawwa baba. Ɗan Liti, ina wanka a bayi.
Eh, ɗan liti, ɗan ɗana.
Ina wanka a bayi.
Eh.
Na gama wanke jikina kenan zan watsa ruwa, in ɗaga kai kawai sai na ga ɗan Liti na hange na a ta katanga.
Yana leƙenki?
Yana leƙe na a katanga.
To.
To wallahi tallahi ni kuma ba zan yadda ba.
A'a, ba kashedi za ki min ba, ƴata.
Ka shedi mana, dole maka shedi tunda ai ɗan da ya ja ɗanka ya ja maka ko ma me aka maka ɗanka ya ja maka.
To idan kika yi kashedi, to idan kika yi min kashedi, kin ga kin yi rashin kunya kenan. Ni abin da ke kaɗai ce mai ƙarar koko duka gaba ɗayan ku?
Ɗanka ma.
Dukanmu ne.
To, in ku ɗin in ba dan mahaukata ba ne, ku huɗu wanka a bayi ɗaya, ai haramun ne.
Wa ya gaya maka a bayi ɗaya muke wanka da su? Ni bayi na daban, nasu daban.
Ai, na ga zamani ne sai kiga mata suna wanka bayi ɗaya. Kin ga iskanci kenan.
A'a to mu.
To ai ba a bayi ɗaya muke wanka ba, kowa da gidansu.
Kowa gidansu daban.
Haka yake lalleƙa mu, kowa ya bi gida gida yana leƙawa, duk inda ya ji ana ɗan wanka sai ya ɗan leƙa.
Au, au, ke ma hada ke ya leƙa. Bai shi ma in banda ɗan iskan yaro. Ka leƙa inda za ka hango abin arziki ma. Zo ne ya buɗe ko daɗiye. Me za ka gano a nan gurin in banda iya shege na ɗan Liti?
Zagon ƙasa ne.
Sammani
Da birkan waƙa.
Ni dai budurwar ƙauye nake so na samu.
Ni ma 'yar budurwar ƙauye nake so na samu. Yar budurwata.
Ku shaida budurwar ƙauye na zaɓa gwanata. Tsarin ta yi min ta kwantan cikin zuciyata. Su dama mutanen ƙauye ba su da mugunta. Da sun baka ya abada ba su makaranta. Hakan na kiyaya ya sanya na shirya. Za na ɗauɗiya ta ƙauye kuma sai na samu. Aha. Ina mata sani wadda na yi nuni.
Ni ma daga nan tana harbu ita nake ƙauna. Yar budurwa ta zo matattauna. Na san kina da fahimta domin hakan na sa raina. Gidan ku sun amsa sun ce na zo da dangina. Yar budurwata, yar budurwata, budurwar ƙauye ni ke kaɗai da ke ƙauna. Ki amshi soyayya sai ki sanin dama. Na da burin ki ce in zauna sabida alfarma. Ga sammani ya ce ki zo da tabarma. Shi ko aku mai bakin magana sai ya ce ba zai so ba. In je.
Yar budurwata, 'yar budurwata, kin ji 'yar budurwar ƙauye, ni ke kaɗai na sa raina.
Haba da ya kauye kuma, wait, me ya burge kuma? Kun ga da Allah ku zo mu tafiyan mu, so kuke su raina mu ma? Yayi na matsayin ɗan birni, kuna ga gari ya sanni, babban yaro na kece raini, ku so kuke ku yi abin da za a zage ni. Kun ga kuma ku ban wuri, 'yan yawa su ma suna kula ku kuna fari. Kun ga ƙwarya tafi ƙwaryanta, ku soyayya da yan birni, ta mata yi soyayya da ɗan ƙauyanta. Aboki ka kanwa na Fatima Binta, ina ganin kyau ta fita, gani na zai fi ka aure ta.
Midgate Mix.
Sarauniya TV, tashar al'umma.